Asalin abin da yake faruwa a Jos Plateau game da rikicin da ya ɓarke a jiya da daddare da misalin ƙarfe 8 na dare, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun yi diran mikiya a unguwar Rukuba da ke Jos North a jihar Plateau, wanda suka fara harbi kan mai uwa da wabi, suna ta karkashe mutane, wato ba ma tare da sanin ko wa suke kashewa ba, mabiya ko na addini ba ne, musulmi ba ne ko kirista ba ne, bahaushe ba ne ko bafulatani ko ma kai wani yare ne. Wanda abin da ya bayyana cewa aƙalla sun kashe mutane sama da 30 kuma sun raunata wasu da dama, wanda tun a cikin wannan dare aka ga wani matashin bature haka ya fito yana yin wani bidiyo, wanda wannan bidiyo na ɗaya daga cikin bidiyon da ya isar da saƙon asalin abin da yake faruwa, wanda wannan bidiyo ya matuƙar karaɗe kafafen sada zumunta. Sai dai waɗanda suka ji yadda shi wannan matashin bature yake magana, dama daga gani ka san cewa ba ɗan Najeriya ba ne, wanda hakan ya matuƙar tada hankalin al'umma, musamman saƙon da yake isarwa a cikin wannan bidiyo, wanda yake nuna cewa a masu kashe-kashen nan fa mabiya addinin Kiristoci suke kashewa, har ma yana ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana cewa zai biya farashin abin da ya yi na sakaci ana yin irin wannan kisa. Wanda wannan ne ta fara dasa ayar tambaya a cikin zukatan al'umma: ta yaya ne an kawo hari ba tare da tantance adadin mutanen da aka kashe ba, mabiya wani addini ba ne ba, amma kawai mutum ya dira ya fara yin bidiyo yana yaɗa farfaganda cikin ƙanƙanin lokaci, yana faɗin cewa ga waɗanda ake kashewa? Kun ga kenan tabbas irin wannan dole za mu ce da kwai lauje cikin naɗi. Hari aka kawo, aƙalla jami'an tsaro ko al'ummar gari ko al'ummar unguwa, a daidai lokacin fa da harin yake faruwa, ga wuta nan tana ci, ya zo yana bidiyo a gaban wutar yana isar da saƙon ana kashe mabiya addinin Kiristoci. Ya kamata a ce a wannan lokacin an riga an tattara gawawwaki, an tattara waɗanda suka ji rauni, an bincika an gano mabiya wani addini ne, wane ƙabilu ne da sauransu duka abin ya shafa, sai a zo a conclusion a ce to wannan harin fa da aka kawo ga waɗanda ya shafa, ga wanda ya shafa. Amma da yake akwai wata ɓoyayyen manufa, kawai sai ya fara isar da wannan saƙo. Wannan ne dalilin da ya sa mutane suka ji hankalinsu bai kwanta ba, suka yi ta jefa ayar tambaya akan waye wannan. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, a cikin daren na fara bincike a kansa. Na yi iya bakin ƙoƙarina a lokacin a manhajoji da dama su nemo min bayanansa, amma ban samu ba. Amma sai na fara bibiyar shafukansa, wanda na samu shafinsa akan Facebook, na kuma duba shafinsa akan TikTok, wanda na ga asalin sunansa Alex Babir, wanda da na fara bincike akan wannan suna ma, sunan mutanen wace ƙasa ne, sai ya bayyana cewa suna ne da ake samun masu irin wannan suna daga Gabas ta Tsakiya, ma'ana irin su ƙasar Isra'ila da su Jordan. Wato ma'ana dai wannan mutumi yana da alaƙa da ƙasar mutanen. Wanda amma a duka profile ɗinsa, dukkan inda wasu bayanai suke fitowa a kansa, ya nuna cewa shi ɗan ƙasar Amurka ne da aka haife shi a wani gari ana ce mai Tampa a jihar Florida. Kuma yana ikirarin shi ɗan ƙwallo ne, irin ƙwallon rugby ɗin nan, amma magana ta gaskiya ba haka ba ne. Wanda akwai hotuna da muka saka, za ku gani yana riƙe da bindiga kamar tare da wani sojan Amurka. Sannan kuma asalin abubuwan da yake yi, za ku ga abubuwa ne da suke da alaƙa da wai yana kare muradun Kiristoci a faɗin Afirka fa, ba a faɗin duniya ba. Wanda hakan ya sa mutane suka fahimci cewa lallai wannan ɗaya ne daga cikin wasu jami'ai a irin wanda ake amfani da su a ƙasashen duniya ko kuma a wasu ƙasashe da ake so a cimma wata manufa ɓoyayya. Kuma wani abu na biyu shine da ya fa kasance a Najeriya mafi akasarin motsinsa ana ganin shi ne tare da wannan fasto fitinanne, wato Fasto Ezekiel Dachomo, wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu yaɗa farfaganda a faɗin Najeriya na cewa ana ma mabiya addinin Kiristoci kisan ƙare dangi, wanda wannan fasto yana ɗaya daga cikin wanda ya hana, yake nema ya hana al'ummar Najeriya zaman lafiya. Dalili kuwa shine kowa ya sani ayyukan ta'addanci da muke fama da su a wannan ƙasa, babu wanda ya tsallake. Hasali ma musulmai ne suka fi shan wahala da waɗannan fitintunu. Garurrukan da ake karkashe mutane, ake ta'addanci, ake garkuwa da mutane, aka hana al'umma zaman lafiya, gabaki ɗaya garurrukan musulmi ne a faɗin Najeriya. Akwai Maiduguri, wanda ta shafe sama da shekara 16, 17 ana fama da matsalar Boko Haram, wanda al'ummar musulmi ne suka fi shan wahala. Akwai irin su Yobe, sannan kuma maganar banditry, akwai irin su Katsina, akwai irin su Zamfara, akwai irin su Sokoto. Mafi akasari duk mutanen da ake kakkashewa, suke shan wahala, suke faɗawa hannun masu garkuwa da mutane, ake koran ƙauyukansu a matsayin 'yan gudun hijira, duk ƙauyukan al'ummar musulmi ne. Kai, ina ganin har yau zai wuya a faɗin Najeriya ka samu wani ƙauye da yau aka zo aka tashi wannan ƙauyen wai gabaki ɗaya wannan ƙauyen wai mabiya addinin wai Kirista ne suke zaune a wannan ƙauyen. Yana da wahalar gaske. Amma mutanen nan suna amfani da baki Da wata manufa da suke so su cimmawa. Maimakon mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, al'ummar Arewa, Musulmi da Kirista, mu tunkari matsaltsalun da ke gabanmu, mu ɗora wa mahukunta pressure a kan su kawo mana zaman lafiya a tsakankaninmu. Amma sai irin waɗannan mutanen suka bayyana, suna ƙoƙari sai sun haɗa rikici da fitintunu a tsakankanin mabiya addinin Musulunci da Kiristoci, ko kuma ƙabilun Fulani da Hausawa, wanda idan wannan fitina ta yi ƙamari, dama ita ce ƙofar da manyan ƙasashen duniya masu cin ganimar sauran ƙasashe suke amfani da ita su shigo da su zummar za su kawo tallafi domin su cimma buƙatunsu na ɗiban ma'adanai ko kuma kafa abin da suke so su kafa a wannan ƙasar. Wanda wannan mutumi, kun sani, a kwanakin baya dama sojojin ƙasar Amurka sun shigo cikin wannan ƙasa da zummar za su zo su kawo a ɗauki ko kuma su koyar da jami'anmu wai horo akan yadda za su dakatar da waɗannan kashe-kashe, wanda shi kuma sai gashi wannan shi ma mutum fa daga wacce ƙasa yake, amma shi kuma yana akasin aikin da waɗannan sojojin aka ce sun shigo su yi. Shi kuma yana aikin yaɗa farfaganda da ɓirari da kirari, kai ka ce ƙannen iyayensa ake kashewa, wanda su 'yan ƙasar ba a samu wanda ya tashi yake kururuwa kamar yadda shi wannan ɗin yake yi ba, yana so ya tabbatar da wani abu. Kuma bari in ƙara baku wata satar ansa game da cewa lallai wannan fa wani aiki yake babba. A lokacin da ya bidiyon yana yaɗa wannan kururuwar, an ta yaɗa shi a kafafen sada zumunta. Da kun bi comment section, za ku ga ana tagging ɗin sunayen manyan mutane a duniya, irin su shugaban ƙasar Amurka, irin su Ministry of War, irin su shugaban Prime Minister Isra'ila, da dai dukkan wasu mutane da suke da dama asali saka ido a kan Najeriya da tunanin cewa wai da gaske fa abin da irin wannan da Cumo ɗin suke na kira cewa wai ana kashe mabiya addinin Kirista da gaske ne. Suna kiransu, suna nuna musu gashi nan fa an ci gaba da abin da kuke cewa ana yi. Jama'a, ku fahimci wannan saƙon. Suna ta tagging ɗinsu. Kuna raina kafafen sada zumunta, ba ku san saƙonnin da ake iya aikawa a cikinsu ba. Wato da daddare abin ya faru, ba a kai ga tantance asalin abubuwan da mutanen abin ya shafa ba. A cikin bidiyon fa da ya faru wanda aka nuno shi a cikin duhun nan, za ku ji wasu daga cikin Musulmi ne suke kuka, suna kalmar shahada, suna kuka a cikin wani bidiyo da ya bayyana. Kenan har da al'ummar Musulmi abin ya shafa. Suna neman taimako. Amma mutanen nan ajandar da suke so su tabbatar tana faruwa a arewacin Najeriya, ko ta halin ƙaƙa, muna ji, muna zaune, muna kallo, mun ja baki mun yi shiru, sai sun tabbatar da ita. Me ake so a yi a Najeriyan nan? Ana so a shigo wannan yankin ne a kafa sansanin sojojin ƙasar mutanen, a sanya ma al'ummar Musulmi wasu dokoki, a kawo wasu abubuwa dai da mu za a maida addinin mu koma baya, ko kuma a ci gaba da mana yarfe da ƙage na cewa mu ba ma son zaman lafiya, kuma mu ake zalunta. To gaskiyar magana, lokaci ya yi da ya kamata irin waɗannan abubuwan mu dakatar da su. Na farko, ba su fi mu baki ba, na biyu, ba su fi mu manya a ƙasar nan ba. To yanzu lokaci ya yi mu daina yadda muna rarraba kawunan mu bambancin aƙida ko bambancin yare. Mu tunkari wannan matsalar da fuska ɗaya, fuska mai kyau, da zuciya ɗaya, zuciya mai kyau, mu tunkari maƙiyan nan namu. Ya kamata ire-iren wannan mutumin da ake kira Alex Babir, wanda ɗan wata ƙasa ne ya diro cikin ƙasarmu, ya zo yake ƙoƙarin taimakawa a yaɗa wannan farfagandar, a janyo hankulan manyan ƙasashen duniya domin su zo su sanya mana ido a yankin arewacin Najeriya. Wallahi tallahi lokaci ya yi da ya kamata mu tursasa gwamnatinmu ta ɗauki mataki a kan ire-irensa. Wannan ba ƙasarsa ba ce. Abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu matsala ce da take shafan talaka Musulmi, talaka Kirista, talaka Bahaushe, talaka Bafulatani, da ma kowa da yake wannan yankin na arewacin Najeriya. Babu wanda ya tsallake, kowa yana ɗanɗana kuɗarsa. To kada mu kuskura mu yadda, kada mu kuskura mu yadda mu amince a buɗe wannan ƙofar. Jama'a, ina haska muku, kun ga yadda ƙasashen maƙota suka tsinci kansu a ciki, kun ga yadda Rwanda ta taɓa tsintan kanta a ciki, kun ga yadda Sudan a yanzu haka halin da take ciki, kun ga yadda Somaliya take ciki. Jama'a, ba fa ƙasarmu ba ce farko ake so a yi mata irin wannan abin da aka ɗauko ana ƙoƙarin yi. An yi ma wasu ƙasashe, mun ga makomarsu. Jama'a, idan muka kuskura muka ƙyale irin su wannan Alex Babir ɗin suna zuwa suna tunzura al'ummarmu, suna yaɗa kururuwa da farfaganda ta yadda dolen dole sai sun tada tarzoma da fitina a wannan ƙasar, ƙasarmu ta ruɗe. Na rantse da Allah, nan gaba mu za mu koka da idanuwanmu. Saboda haka ya kamata mahukunta, malaman addini, fastoci, wannan matsalar yanzu a daina tattauna ta daga nesa. Ya kamata a samu wani zama na musamman tsakanin malaman Kiristoci, Da Musulmi da mahukunta a zo a zauna a warware wannan case ɗin na ƙarya da ake yaɗawa domin buɗe ma ƙasashen Turawa ƙofofin shigowa cikin wannan ƙasar. Idan ba haka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu yi nadama. Dolen dole sai mun samu haɗin kai tsakanin Musulmi da Kiristoci, na rantse da Allah za mu tsira daga wannan sharrin. Amma muddin muka ce wai mu ma ɗin bari mu ɗauki gaba da su tunda su suke mana wannan sharrin, mu ƙi yadda a zauna a tattauna a nemo bakin zaren a warware dai wannan gagarumin fitinar da ake janyo mana, ina da muku rantsuwa da Allah sai mun yi nadama. Wawayen da suke janyo wannan fitinar ba fa za su tsallake fitinar ba, har da su za ta haɗa ta laƙume. Amma cikin rashin sani da baƙin jahilci haka suke ci gaba da karɓar wannan kwangilar, suna ganin cewa kamar in an zo ɗin an yi wani abu kamar su za su tsira, garin ya zama ba kowa sai su. Wallahi ƙarya suke yi, ba su da hankali ne, ba su da tunani, ba su san me suke ba, ba su da bambanci da katin karta. Wanda zai karta a lokacin kati yana da mahimmanci a hannunsa, zai riƙe shi da riritawa, zai rinka ɓoye sa kar ma a ga me ke ciki. Amma da an gama fa, yayyagawa zai yi watsar, buƙatar shi ta biya. Dole haka suke, ba su da bambanci da haka. Jahilai ne, sakarkaru ne. Sai mun yi a hankali, sai mun shiga lamarinsu, ba wai mu koma gefe mu zira musu ido suna kunna irin wannan bala'i muna kallon su, illa iyaka mu zazzage su mu tsine musu albarka ba. Ba haka ya kamata mu yi ba. Yanzu lokaci yayi da masu hankalin cikinmu, malaman addininmu nake magana, jagororinmu nake magana, da jagororin Kiristocin nan da mahukunta, a zo a zauna a warware wannan case ɗin. Ina ba da shawara a zo a zauna a warware wannan case ɗin, a yi abin da ya dace, a haɗo kan al'ummar Musulmi, a haɗo kan Kiristoci, a haska musu asalin hatsarin da suke nema su jefa mu. Wannan shine asalin matsala ta tsaro, mahukunta ne ya kamata su yi maganinta. Amma mu rikice-rikicen da muke so mu haddasa, jinin mu za mu zubar, sannan mu buɗe ma wata ƙasa ƙofar shigowa ta ci ganima kuma ta ƙara tarwatsa mu. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.